Face mai gargaɗi kuma mai bayyana gargaɗinsa. A wani gurin Allah ce wa ma bi sahibikum bi majnun wa ma sahibukum bi majnun, sahibinku ba mai taɓin hankali ba ne. A wani gurin ya ce qul inna ma a'izukum bi wahidatin an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru ma bi sahibikum min jinna in huwa illa nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid. Allah ce qul, ka gaya musu, inna ma a'izukum bi wahida, abu ɗaya tak nake muku wa'azi da shi, an taqumu dan Allah, masna bibbiyu ko kuma ɗaiɗaya, masna wa furada, bibbiyu ko ɗaiɗaya, thumma tatafakkaru, sannan ku yi tunani, ma bi sahibikum min jinna, sahibinku baya tare da taɓin hankali, in huwa illa nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid, shi mai gargaɗi ne kawai gare ku gaba da azaba da take nan gaban ku, azaba mai tsanani da take gaban ku. Allah ya kira wasu cewa su tsaya dan Allah su yi tunani. Mutum ya tsaya tare da ɗan uwansa, su haɗa tunaninsu, su haɗa fikirarsu waje guda, ko kuma mutum yana ga cewa haɗuwa da wani zai hana shi tunani a nitse, to ya je ya yi tunaninsa shi kaɗai. Ku duba wanda kuke tare da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah yake ta kiransa da sahibuhum, ma bi sahibikum, sahibikum. Allah ya kira shi sahibinsu. Abinda ake nufi da sahibi, wanda yake tare da su, wanda ya tashi a cikinsu, suka san shi sarai, suka lizimce shi, ya lizimce su, suna tare da shi, ba inda ya taɓa fita, ba inda ya taɓa zuwa. Saboda haka ya zama tare da su na jikinsu, shi yasa Allah ya kira su sahibu. Ce ma bi sahibikum bi jinna, wannan ma abokin naku, wato sahibin naku wanda yake tare da ku baya da taɓin hankali. Saboda haka kaga wannan magana ce wanda suna faɗarta, amma su ma sun san ba gaskiya suke faɗa ba. Shi yasa lokacin da Qurayshawa suka taru a gaban Al-Walid ibn al-Mughira akan cewa gashi aikin hajji yana matsowa, Larabawa daga wurare daban-daban, ƙabilun Larabawa daga ƙasashe daban-daban za su zo aikin hajji, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tarye su domin ya tallata musu almusulunci. Da haka suna neman ya ba su shawara wace kalma za su riƙa faɗa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda zai sa Larabawa su. Saboda haka suka zauna, ya ce to me kuke gani? Suka ce za mu ce matsafi ne. Ya ce kai, mun san matsafa da irin abubuwansu da irin aikinsu, abubuwan da Annabi yake faɗa maganganunsa ba su yi kama da matsafa na matsafa ba. Suka ce to mu ce mawaƙi. Ce mun san waƙa iri-iri, rashahu wa maqbudahu wa mabsutahu, kala kala, ba waƙar da ba mu sani ba, amma abin da Annabi yake karantawa na Alƙur'ani bai kama da waƙa ba. Suka ce to mu ce boka. Ce mun san sambatun bokaye, abin da yake faɗa bai yi kama da bokanci ba. Ce to mu ce mahaukaci ne. Ce ka ina, ai mun san fuskan mahaukata, ɗagunsa ba su yi kama da na mahaukaci ba. Suka ce to me za mu ce? Ce to ina gane ku ce kawai matsafin ne, saboda shi matsafi shi ne yake raba mutum da ɗan uwansa, saboda haka yana raba ɗa da uba, yana raba mata da miji. Saboda haka mu tafi akan cewa matsafi ne. Shi ne wanda Allah subhanahu wataala ya saukar da ayoyin nan akan sa, zarni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida thumma yatma'u an azida, kalla, har zuwa ƙarshe. Shi da Al-Walid ibn al-Mughira, kaga su shi da kansa da suka ce mu ce ta hankali ne, ce ina, halayensa da ɗabi'unsa ba da na masu taɓin hankali ba. Ashe kaga abin da suke faɗa su ma sun san ba gaskiya ba ne, ƙarya su. Shi yasa Allah ya ce bal, ba haka ba ne, ja'ahum bil haqqi, ya dai zo musu ne da gaskiya, wa aktharuhum lil haqqi karihun, yawancin su kuma ba sa son gaskiya. Wannan shine dalili kawai na jifarsa da taɓin hankali, na yarfa masa wato hauka, saboda kawai ya zo da gaskiya. Gaskiyar da ya zo da ita, ita ce ba sa so.
To me za su yi su ɓata abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi a ƙi karɓa? Shine su jefe shi da taɓin hankali. Mai taɓin hankali ba zai taɓa zuwa da irin gaskiyar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da gaskiya wadda farkonta ita ce tabbatar da kaɗaitakar Allah subhanahu wa ta'ala, tauhidi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da tabbatar da cewa akwai kiyama, akwai hisabi. Ya zo da sauran hukunce-hukunce na shari'a iri-iri waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya saukar masa da su lokacin da yake Makka, kamar umarni da a yi sallah, a yi zakka, a sada zumunci, mutum mai daraja a ba shi darajarsa, mutumin banza a tsawatar da shi, a hana shi aikin banzansa. Hakanan ya zo musu da abin da zai haɗa kansu su zama al'umma ɗaya, shine tauhidi, abin da zai sa su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ya zo musu da abin da zai daidaita kowa da kowa a gaban gaskiya, ta yadda kowane ne yake da haƙƙi a bashi haƙƙinsa, kowane ne yake mara gaskiya a nuna mashi rashin gaskiyarsa. Ya zo musu da kira zuwa ga a guji dukkan wani aiki na alfasha, a guji duk wani mummunan aiki, a guji zina, a guji sata, a guji ta'addanci, a guji kashe rai ba tare da haƙƙi ba. Ya zo musu da abubuwa da suka danganci girmama ko kuma taimakawa wanda yake buƙatar taimako, taimakon mai rauni, taimakon maraya, taimakon miskini, da sauran abubuwa da dama da ya zo musu. Ya zo musu da yaƙar wato ta'addanci, zalunci, da irin wato binne 'ya'ya mata da suke yi, abubuwa waɗanda suke a zamanin jahiliya. Don Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo hana da hani ga wannan abubuwa. Wannan ita ce gaskiya, ita ce gaskiyar da ya zo da musu da ita. Mai irin wannan kira zuwa ga irin wannan gaskiya, ta ya zai zama mai taɓin hankali? Ba za su taɓa haɗuwa ba da taɓin hankali da wannan. Wannan abin da ya zo yake gaya musu da shi ne duniya za ta tsayu, rayuwa za ta tafi, da wanda da ake gina rayuwa. Sau haka ya zo ya same su suna rayuwa kamar dabbobi, ba wanda ya san haƙƙin wani, kowa na iya cutar da wanda ya san ya fi ƙarfinsa, ba wani wanda za a kai koke wajensa ya iya tsayawa ya ƙwato maka haƙƙinka. In kana da ƙarfi ka ƙwaci haƙƙinka, in kana da ƙarfi ka nuna ƙarfinka akan wanda ka fi ƙarfi. Saboda haka ya zo musu da abin da da shi ne za su zama al'umma wayayya, al'ummar da za ta gina duniyarta da lahirarta. To wanda ya zo da irin wannan gaskiya, ta yaya zai zama mai taɓin hankali? Bal, shi yasa Allah ce bal, wannan magana su bari yinta. Ja'ahum bil haqq, ya zo musu wa aktharuhum lil haqqi karihun. Yawancin su ba sa son gaskiya. Da yawa sun san abin da yake faɗa gaskiya ne, sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ba maƙaryaci ba ne, kamar yadda Allah ce qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaquluna fa innahum la yukazzibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Allah ce haƙiƙa mun san inda yahzunuka da suke faɗa maka yana bakanta maka rai. Allah ya ce wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mun sani, muna sane da cewa abin da suke faɗa maka yana bakanta maka rai, su ce maka mawaƙi, su ce maka boka, su ce maka mai taɓin hankali, mun san wannan abin yana damunka. Allah ce fa innahum la yukazzibunaka, sai dai ba wai da gaske suna ɗaukar ka a maƙaryaci ba ne, sun san kai ba maƙaryaci ba ne, kai mai gaskiya ne. Walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun, azzalimai suna da ayoyin Allah. A cikin sun san abin da yake faɗa gaskiya ne, kamar yadda Annabi Musa ya gaya wa Fir'auna laqad alimta ma la haula illa rabbus samawati wal ardi basair. Ce ka san ba wanda ya saukar da waɗannan hujjojin sai ubangijin sammai da ƙasa. Haka Annabi Musa ya ce wa Fir'auna ka sani. Wa jahadu biha wa sanata anfusuhum zulman wa uluwa. Suna dai jayayya da gaskiya ba a ransu sun san gaskiya ake gaya musu. Suka keɓe su kaɗai sun san abin da ake gaya musu gaskiya ne. Ita gaskiya tana da haske, ko ba ka san ta za ka hango haskenta, sai dai ka ƙita ba wai dan ba gaskiyar ba ce, sai dan ba ta yi daidai da san ranka ba. A nan Ubangiji ya ce wa aktharuhum lil haqqi karihuna, yawancinsu ba sa son gaskiya. Allah sai ce yawancinsu.
Yawancinsu, domin a cikinsu akwai waɗanda ba wai ƙin gaskiya ce ta sa ta suka ƙi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su yi imani da shi ba, ko dan ba su fahimce shi ba, daga baya suka fahimce su suka yi imani da shi, ko kuma sun ƙi imani da shi saboda suna ganin cewa yin imani da shi ɗin zai da rage musu wata daraja da suke da ita, ko ku a'a zai sa su bar abin kunya, irin abin da kawunsa Abu Talib. Abu Talib bai imani shi ba, ba wai dan bai fahimci abin da Annabi yake faɗa musu gaskiya ba ne, ya sani, ya fahimta, amma yana ganin ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya karɓi addinin tauhidi a matsayinsa na dattijo a cikin gidan Banu Hashim, yana kamar zai bar abin kunya bayan mutuwarsa, za a riƙa cewa dattijo tsofai tsofai da shi ya saki addinin iyaye da kakanni ya kama addinin wani matashi. Saboda kada a bar ya bar wai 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 kada ya bar abin kunya, shi yasa ya ƙi imani da Annabi, amma ba wai dan bai san abin da Annabi ke faɗa gaskiya ba ne. Yana cewa fa wallahi laula an aji'a bi subbatin tajurru ala ashyakhina fil qaba'ili idhan lattaba'nahu ala kulli halatin min ad-dahr jiddan ghayra qawli at-takhadhuli. Yake cewa na rantse da Allah, laula an aji'a bi subbatin, ba dan kan in zo da abin da zai zama abin Allah wadai ba, tajurru ala ashyakhina fil qaba'ili, abin da zan bar ya jawo wa dattawan cikin mu a cikin kalu a riƙa ambatan mu ana cewa mun yi abin kunya a matsayin mu na dattawa, idan lattaba'nahu ala kulli halatin min ad-dahr, da ba dan haka ba mun bi shi a kowane yanayi, a kowane lokaci, da ba za mu su gaya masa maganar da za ta nuna mun banzantar da shi ba, da ba za mu banzantar da shi ba. Kaga wannan magana tashi tana nuna cewa ya fahimci abin da Annabi yake faɗa gaskiya ne, ba kuma ƙin ta yasa ya ƙi, a'a, kada ya bar abin kunya. Shi yasa lokacin da ya ce wa aktharuhum lil haqqi karihun, yawan da a ce gaskiya wanda ita ce alƙur'anin da Allah subhanahu wataala ya ce afalam yadabbaru alqawla, da a ce a gaskiya da alƙur'ani ya zo da ita za ta tafi a bisa san zuciyarsu, la fasadatis samawati wal ardu wa man fihin. Sai Allah ce bal atainahum bi dhikrihim fahum an dhikrihim mu'ridun. A abin da ya zo musu da abin da yake alfaharin su ne, sai dai su masu bijirewa abin da yake alfaharin su. Allah subhanahu wata'ala yana bayyana musu cewa alƙur'ani da Allah ya saukar musu ɗaukaka ce gare su. Rayuwar Larabawa gabanin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a bakin komai take ba. Al'ummomi da yawa sun wuce su a ci gaba, ba za ka haɗa su da al'umma ta Farisa ba, ko al'umma ta Rumawa, ko al'umma ma ta irin Indiyawa da sauransu. Sun wuce su wajen samun wayewa da ci gaba da rayuwa ta birni. Su suna rayuwa ne ta badawa, rayuwa ne ta sahara, rayuwa ce da aka gina ta akan kai hare-hare. Ba su san wani abu ba, wani tsari wanda suke tafiya a kansa. Ba su da wani shugabanci guda ɗaya. Ko da za ka ji ana cewa sarkin Maka, sarki, a sarki na je kana yi ka, a ce Abu Sufyan shi ne sarkin Maka. Zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai sarki a Maka, shine Abu Sufyan, a gidan Banu Umayya sarauta take. Amma fa wannan sarki da je kana yi ka fa ba zai iya aje kara ya ci ka tsallaka ba. Ba ku ga ba in aka haɗa kuɗin fatauci shi ake aika ba, shi yake tafiya da fataucin. Ina za a sarki kai za a riƙa aike ka, ka je ka samo kuɗi ka zo ka rarraba. Saboda haka sarauta ce ta je kana yi ka kawai dai ana dai cewa sarki ne. Saboda haka ba su san wani tsari guda ba. Ƙabaliya, ƙabilanci shine kawai suka rayuwa a kansa. Kowace ƙabila tana mammaƙe ƙabilarta, kowa yana riƙe ƙabilarsa ne. Saboda haka yana alfahari da ƙabilarsa. Idan aka taɓa ƙabilarsa, kowane ne zai yaƙi akan kare ƙabilarsa, ko tana da gaskiya ko ba ta da gaskiya. La yas'aluna akhahum hina yandubuhum ila al-qitali ala ma qala burhana. Inda za a ce ƙabilar za ta zo ka fita yaƙi, kawai za ta zai fita, ba maganar ya tambayi saboda me zai fita yaƙi, da gaskiya ko ba gaskiya, ba ruwansa. To irin wannan rayuwar suke yi.
Da Allah subhanahu wataala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo musu da Alƙur'ani, Qur'anin ya taɓa wasu ne ya musu wani tsari ne wanda ɗan adam bai taɓa ganin irinsa ba. Tsarin rayuwa, tsamantakewa, sanin haƙoƙi, tsarin shugabanci, tsarin tattalin arziki, tsarin tarbiyya, babu wani ɓangare na rayuwa da Alƙur'ani bai shigar da tsare-tsarensa ba. Saboda haka Allah ya kawo musu wani abin da da shi za su ɗaukaka, shine Alƙur'ani. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala taqilun. Allah ce haƙiƙa mun saukar muku da littafin da ɗaukakar ku take a cikinsa, yanzu ba za ku hankalta ba. Allah ce wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. Shi Alqur'ani ɗaukaka ce gare ka, ɗaukaka ce ga mutanenka, kuma za a tambaye ku akan wannan. Saboda haka Alqur'ani ya zo ya ɗaukaka al'ummar Larabawa, kuma lokacin da suka rungumi Alqur'ani sun samu ɗaukaka. Lokacin da al'ummar musulmi suka rungumi Alqur'ani sun samu ɗaukaka a duk duniya, labarinsu ake. Sai da suka kai manya-manyan ƙasashe, dauloli na wancan lokacin da ake ganin babu kamar su a ƙarfin tattalin arziki, babu kamar su a ƙarfin soja, sai da al'ummar musulmi a wannan lokacin sai da suka kai waɗannan dauloli ƙasa, daular Farisa da Rumawa. Ba don wani abu, saboda darajar wannan littafin da Allah ya ba su. Littafi ne wanda yake ɗauke da ɗaukakar su. To amma saboda jahilci sai suka yi watsi da wannan. Fahum an zikrihim mu'ridun, suna bijirewa abin da yake sharafin su ne, ɗaukakar su ne. Wasu daga cikin malamai sun fassara azzikir anan da ma yutadhakkaru bih, abinda da shi za a wa'azantu shine Alqur'ani. La nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Saboda azzikir shine Alqur'ani, shi kuma Alqur'ani da shi ake wa'azantuwa, da shi za a wa'azantu. Saboda haka anan an jingina zikrihim, an jingina masdar ne ila maf'ulihi, wato mun saukar maka da Alqur'ani wanda za ka yi musu wa'azi da shi. Fa zakkir bil Qur'ani man yakhafu wa'id, ka yi wa'azi da wannan Alqur'ani ga wanda yake tsoron narkona. Ko kuma a abin da suke tambaya ne, ina ma an saukar musu da littafi ka saukar farko, da sun yi imani sun bi Allah subhanahu wata'ala, sun yi aiki da wannan littafi. Law anna indana dhikran min al-awwalin lakunna ibadallahi al-mukhlasin. Suna cewa law anna indana dhikran min al-awwal, ina ma muna da kuma littafi irin da mutane farko, irin littafi da bawa Annabi Musa, Annabi Isa, ina ma mu ma an ba mu irin sa. Lakunna ibadallahi al-mukhlasin, da mun zama bayan Allah waɗanda ake tsarkake su. To sai ga Alƙur'anin ya zo musu, fa kafaru bihi fa sawfa ya'lamu, sai suka kafirce masa. Allah ce da sannu za su sani. Saboda haka Allah ya saukar musu da abin da zai samu su zai sani, amma su bijire masa. Ba sanda al'umma za ta samu darajarta za ta dawo, ɗaukakarta za ta dawo, sai ta koma ga koyarwar Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan muna so mu dawo da darajar mu da haibar mu da mutuncin mu a duniya, shine mu zo da sunna, mu yi aiki da koyarwar da Allah subhanahu wataala ya yi mana a cikin littafinsa da wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana a sunnarsa. Idan ba za mu riƙe wannan ba, to duk wani wulaƙanci, duk wani ƙasƙanci za mu gan shi. Al'ummar musulmi na farko lokacin da suke riƙe da waɗannan abubuwa guda biyu sun samu ɗaukaka, amma tun daga lokacin da suka yi watsi da waɗannan abubuwa guda biyu, suke ta ganin ci baya a rayuwarsu, suke ta ganin ƙasƙanci, har aka zo ga yadda yanzu ake rayuwa. Al'ummar kafirai, duniyar kafirai ta yi wuce a kan duniyar musulmi. Saboda mai? Saboda sun saki abin da shi zai ba su kariya, shine Alƙur'ani. Sun saki karantarwar, amma ba sa son ana ambatan musu Alƙur'ani. Tun da musulmi za ka zo kana karanta masa Alƙur'ani, fuskarsa tana yamutsewa, ya ji kamar kana watsa masa ruwan zafi. Baya son ya ji karatun Alƙur'ani, ballantana ya ji wa'azi. A haka kuma ya ce ba zai rayu ta rayuwa ta wulaƙanci ba, dole ne zai rayuwa ta ƙasƙanci. Ɗaukakar al'ummar musulmi shine Alƙur'ani, shine rayuwarsu, shine ruhinsu.
Shine abin da zai ba su ruhu. Wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratal mustaqim. Alqur'ani shine abin da zai ƙara wa mutane wato karsashi da ruhi, su san cewa su bayan Allah ne da Ubangiji subhanahu wataala ya samar da su a bayan ƙasa don su fitar da mutane daga cikin duhun jahilci, daga cikin duhun kafirci zuwa ga hasken imani. Sayyidina Umar yana cewa lokacin da aka yi nasara aka karya daular Farisawa, yake gaya wa musulmi a lokacin, yake cewa to Allah subhanahu wataala ya ba mu izza da ɗaukaka ta hanyar wannan addinin ne, ta hanyar musulunci. Idan muka ce za mu nemi izza da ɗaukaka ta wata hanyar ba ta musulunci ba, Allah zai kaskanta mu. Kuma wannan abin shi ya tabbata. Yayin da aka tafi ana neman ɗaukaka a gurin wasu ba Allah ba, sai Allah ya kaskanta wannan al'umma. Saboda duk inda muke mu riƙa jin cewa wannan musulunci shine gatanmu, ko mu yi tutiya da shi. Man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Kai tutiya da kai musulmi ne a duk inda kake, dukkan wani matsayi da ka taka, kada ka riƙa ɓoye-ɓoye, kada ka riƙa kakkaucewa addininka, ka tsaya ka riƙe addininka. A san ka da addininka sai ka fi mutunci, sai an fi daraja ka, sai an fi ganin haibarka. Amma da zarar ka mai da musuluncinka bayan baya, ka riƙa ɓaɓɓoyewa, kai in ma za ka yi tafiya a cikin arna sai ka yi shiga irin ta arni, saboda kakka je a ce wancan musulmi ne ɗan arewa, sai ka yi ta ɓoye kanka saboda ka a gane kai musulmi ne. In ka je guri ko da da musulmi ba ka yi sallama ba, ka a ji sallama a ce kai musulmi ne. In ana zaune lokacin sallah ba za ka tashi ka je ka yi ba, ka a ce kafiyar zafin musulunci, sai ka zauna haka har lokacin sallah ya wuce, saboda ka a tuhume ka da zazzafin ra'ayi na addinin musulunci. To wanda shi ya mai da mu baya, shi yasa ake mana cin kashin da ake mana. Duk wani abin da zai taso na al'ummar musulmi sai kaga an yi ca a kansa, ana suka, ana suka, saboda me? Saboda musulmi zai mori abin. Duk wani abu da aka ce musulmi zai mora, ko da ba zai cutar da abokin zaman ka ba, a'a, ya za a yi abu ya more ka amfana, baya su. Ka duba lokacin da aka ce za a kafa bankin musulunci, banki ba sai ka ga dama kai kuɗinka, sai ka ga dama kai mu'amala da shi. Amma ka duba yadda aka yi ta kai ruwa rana da wasu suna cewa su ba su yadda ba. Ina ruwan banki ko nan ko conventional bank ma sai ka ga dama kai ta zuba kuɗinka a buhu kana ajewa. Ba wanda aka ce sai ya kai kuɗinsa dole. Sai da aka yi ruwa rana, da aka zo aka ce za a yi shari'a musulunci, shari'a musulunci na ce ta shafi musulmi, kai da ba musulmi ba ruwanka da ita. A ka'idar musulunci shari'a da ake musulmi da wanda ba musulmi dole ya bi shari'a musulunci. To amma an rage, an ce kai ban da kai, ka je kai taka, kai ma kuna da shari'a ku ta gargajiya, ku je ku yi. Amma duk da haka yana ta rigima, ba za a yi ba. Ka duba a nan yanzu ƙasashen Yarbawa da ake magana shari'a panel da ake cewa za a yi, ka duba yadda suke ta kururuwa, za a mai da Islamization na Najeriya, mai da Najeriya ta koma musulunci. Yanzu hutu aka ba wa yara a Ramadan ɗin nan, wasu jihohi suka yi. Ka duba har magana ake wa za a kai jihohin ƙara. To wannan wulaƙanci ta yadda duk wani abu da ya shafi musulmi yanzu da za a dinga nuna ku da ɗan yatsa ana takure muku hanci, me ya ja mana? Mu kanmu mun yi rauni a cikin addinin namu, amma da muna riƙe da addinin mu, duk matsayin da Allah ya baka ka nuna waɗanda suke tare da kai, kai fa musulmi ne. Wa qala innani minal muslimin, kace kai musulmi ne, ba za a yi maka haka ba. Amma an rena ka. Duk wani abu ƙasar gaba ɗaya yanzu, ƙasar mu gaba ɗaya ana tafiyar da ita ne bisa tsarin Kirista, ba bisa tsarin musulunci ba. Amma musulmi bai tsaya ya targima akan wannan ba. Amma shi da an zo da wani abin da ya shafe shi to sai a ce ai ba yadda ba, saboda shi zai more. Ka duba jihohin nan fa da suka ba da hutun nan, duk majoratin su duk musulmi ne.
Wanda a tsarin mulkin duniya na demokuraɗiyya daman majority ai su ne ke da abin. Akan haka aka gina duk wani wanda yake shugabanci a majority ce ta kai shi. Ba za ka je yanzu ƙasashen Turai ba ka je ka ce sai sun yi abin da kake so kai a matsayinka na musulmi, saboda ba ƙasa ku bace. To a ce inda kuke da yawa ba ku isa ku yi abin da mafi yawa za su amfana ba saboda wasu 'yan tsirari. Babu shakka abin da ya ja mana wannan shine bijirewa abin da shine ɗaukakan mu. Hum an zikrihim mu'ridun. Muna bijirewa abin da yake shine ɗaukakan mu, sai mun dawo ga addinin musulunci ne sannan ɗaukakan mu za ta dawo. Allah subhanahu wataala ya mana da kyau. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi ba daidai ba Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.